Gashi nan.
2013. To, kamar yadda aka saba, za mu ji tambayoyi sannan mu bayyana abin da ya sawaka. Allah ya datar da mu, ya sa mu yi muwafaka da gandakatar. Malam, bismillah.
Ambaci jelar raƙumi da su.
Ya.
Za a yi domin ka samu lokaci da ya kamata a tsaya masa.
Yau.
Mace janaba da haila suka haɗan mata a lokaci guda ɗaya, shin wanka ɗaya za ta yi ko wanka biyu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan matsala makamanciyarta an tambayi al'allamatul Albani, Allah ya ji kansa. Ko da shi an tambaye shi ne dangane da mutumin da wankan janaba ta same shi kuma wankan juma'a ya same shi. Sai ba da amsa da cewa eh, akwai abin da mutum zai yi ya samu lada wato 20. Akwai kuma yadda zai samu lada 11. Akwai kuma yadda zai samu lada 10 kawai. To amma nan ya ambaci wanka ne iri biyu waɗanda ɗaya ya bambanta da wajen daraja. Ya ce in dai ga wankan janaba ga wankan juma'a, to in ka ga dama janaba ka nemo mata bokitinta daban, lada 10, saboda man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Sannan ita ma juma'a haka, saboda goma goma. Kaga inda ya fito da fiqhun kenan. In ya ga dama kuwa ya duba tsakanin wankan janaba da na juma'a wanne ne yafi ƙarfi? Na janaba. Saboda kawai sai samu bokiti guda ya yi niyya biyu amma wanka ɗaya. Juma'a yana da lada ɗaya saboda man hamma bil hasana, wanda ya himmar abu ɗaya bai yi ba yana da lada ɗaya. Can kuma ya yi, kaga goma sha nawa kenan? 11. Fiƙihun ƙwarai ya burge ni ƙwarai da gaske. Ko kuma ya yi ilgha'i kawai, ya ɗauka tun da wankan juma'a bai kai na janaba ba, to kawai shikenan ya yi wankan janaba iktifa'a bi aljanaba, lada 10. Wannan na ambace shi tare da ɗan bambanci tsakani. Wancan ai tsakanin janaba ne da juma'a, wannan kuma tsakanin janaba ne da mai ɗayan da haida. Dukkaninsu manya ne, wajibi ne. To na ambata saboda akwai makharan daban, bokitin janaba daban, na haila daban, saboda kwaɗayin wancan ladan. In ku ba zai yiwu ba, ya halatta da bokiti ɗaya ta yi niyya biyu. Ta samu bokiti ɗaya ko daron ruwa, ta yi niyyar wankan janaba da wankan haila a lokaci guda da dalwi ɗaya. Wannan ya halatta idan ta yi haka. Don cikinsu ba za ta yi ilga'in wani ba ciki, amma sai ta shigar da ɗaya cikin ɗaya da niyyanta ɗaya, niyyanta biyu ka yi, sannan kuma da bokiti ɗaya kamar da na faɗa. Wannan shine al'ansabu wal alyaqu wal aqrabu ila nusus. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Wa alaikum salam.
Sai Allah ya mutum cikawa.
Subhanallah.
Yana da janaba. Shi kuma ya al'amarin
To sai ce mutum sai Allah ya masa wafati ya mutu kuma ga janaba. Ya za a yi? Wankan da za a yi masa na gawa sai a shigar da janaba kuma ta yi. Ina.
Tambaya ta gaba ita ce, to malam, menene azalu?
Abin da ake ce ma azalu shine wato mutum na tare da matarsa, yana saduwa da iyalinsa, lokacin fitar maniyyi sai ya kau da jikinsa daga gare ta, ya fitar da maniyyin a waje. Wannan shine azlu. Tambayar ka kenan. Baka tambaye ni ko ya halatta ko bai halatta ba. Saboda ka zan tsaya kan inda ka tambaye ni. La azidu wa la anqusu.
Tambaya ta gaba ya rubuto da English, ya ce, "Assalamu alaikum. Please, my first question is, in a situation where people are praying in congregation inside the mosque, people that are praying qasr, are they going to start their own in congregation inside the mosque? Inside the mosque?"
The answer is no. Preferably, if people are on a journey, therefore performing qasr or reduction, they should not start another congregation in the same mosque Where the congregation is holding, preferably let them wait, okay, until the first congregation is terminated. Then they start their second congregation. Or alternatively, they can be allowed to lead the people in a prayer. One of them who is doing qasr should be the imam. The people completing should pray behind him. When he terminates the prayer at the second unit, the people should wake up and complete their prayers. This is the way out. But it's not acceptable, it's not sunnatically compliant to initiate another congregation in a mosque where already a previous has been started. This looks awkward and it's not conducive and it's not good. That's the answer to the question. Wallahu ta'ala alam wa bihi tawfiq.
The next question. Is it allowed for a Muslim man to put necklace for his neck?
Tambayar da ɗan uwaye la'alla kun da ba su fahimci me aka faɗa ba. Shin idan ana yin sallar jam'i a masallaci sai ga wata jama'a ita ƙasar take yi, so iya tada tasu sallar? Na ce a'a. Idan ka zo ka taras ana jam'i kuma ku ƙasar kuke yi, to zaɓin biyu ne. Ko dai a baka dama kai liman masu ƙasaro ka je ka ja su sallah, ko kuma ku bi su ku cika sallar ku. Zaɓi biyu kenan ko? Ko kuma ku haƙura sai sun ƙare. Ko kuma zaɓi na huɗu, ku je waje ku yi sallar ku kawai ku tafi. Dalili, hadisin ɗan Abbas shine madogaranmu, cewa in dai mutum yana tafiya ya tadda masu sallah ya bi su sai ya cika sallah. Haka masu cewa wai idan ka zo ka tadda mutane suna cika sallah kai kuma kana ƙasaro, wai ka bari in sun yi raka'a biyu sai ka datsi sallah a raka'a biyu. Zaɓi na farko kenan. Suka ce na biyu a'a, kawai ka bi su ana raka'a biyun kai ka sallame ka tafi abinka. Zaɓi na uku suka ce abin da za a yi, a yi raka'a biyun da an yi biyun ka bari su miƙe su kammala kai kai ta zaman kai ta addu'a. To dukkanin su nan gaskiya ba daidai ba ne. Sai dai kawai su baka dama ka wuce ka ja su, ko kuma idan ka bi su sai ka cika. Tare da a cikin amsa turanci ban ƙara wannan tafasil ɗin ba, amma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ji mai tambaya yi. So this is the answer. There are options if you pray as somebody offering reduction in your prayer, that you are either given the chance to be the imam, or if you pray behind them, you have to complete the prayers, or you wait until the prayer is prosecuted and finished, or you go outside and pray with your congregation. You cannot escape one of these options mentioned. And Allah knows best.
Is it allowed for a Muslim man?
Is it allowed for a Muslim to wear a necklace? No. No. لعن الله المتشبهين بالنساء من الرجال والمتشبهات بالرجال من النساء. Allah curses, or Allah's curse. You know curse? C-U-R-S-E. As a noun, curse. Allah's curse. Or as a verb, Allah curses. And the verb should be in present simple tense. Curses with S. All right? So Allah curses him that imitates women as a man, and vice versa. Wearing necklace is part and the parcel of the cultural practices of the women, the opposite sex, okay. So how can you as a man be wearing necklace? For what reason? La ilaha illallah. Do Allah musan inda ya kamata mu ɗabi'unmu. Ka sa ainihin sarƙa wuya. Na me? Wa anta rajul wa hiya untha. Namiji mace ita ce aka ce mata aw man yunashsha'u fil hilyati wa fil khisam ghayr mubin. The one created on ornaments during trouble she is weak.
Are you such? You are not. So the answer is categorically clear, it is haram. لا يجوز ولن يجوز. والله تعالى أعلم وبه التوفيق.
In how many miles can you travel before you can perform qasr?
Mil nawa ne sai in ya kai kafin mutum ya yi ƙasar? Tambayar kenan. At what distance that qasr becomes practicable? Now you see, the scholars are divided on this. But no matter the division, the Sunnah is there to give you the judgment. Sunnatically speaking, any person undertaking a journey, if the people living in the area believe such a distance can answer the name journey, then qasr can be done. Let me ask you, if I walk from Hanwa to Giwa, can I do qasr? I know you will say no.
Yes. Yes. Yes.
Ah. If I travel from Hanwa here in Zaria to Giwa, can I perform qasr?
Yes.
Yes, why not?
Eh, malam, ai kai ma ka ce if I traveled from Hanwa. Ka ce travel.
Beautiful. Okay, traveled. Look at where Malan catch me. He caught me because you said travel. Beautiful. Now, if you travel or you take a journey, say from Korbay in the city, you go to Falladan. Qasr?
No.
Reason is within the vicinity of the city. So there is what the ulama call عرف الناس مطبق. أعراف الناس مستعملة. أليس كذلك؟ So if somebody travels or takes a journey or walks, even if you walk, you can do qasr there. Now, this is the first view. The second view says until such a journey reaches 48 miles. But the reason for this argument is very weak. It's feeble and weak. It's not tenable. And the untenability is very clear. So we remain with the first answer. Secondly, if somebody leaves Mecca city going to Mina, how many miles? Only 6 miles. From Mecca to Mina, 6 miles only. How many kilometers? No, kilometers not. From Mecca to Mina is only 6 to 7 miles. When you convert it, how many kilometers? Now, around 10 to 11. Yet, Qasr is done. Why? Somebody tells you, well, this is how it is. How it is? Even if somebody is a Meccan, الرجل المكي إذا غادر مكة إلى منى يقصر ولا يقصر. Therefore, there is no any reason for that. If I travel or if I walk, if I ride my car, my machine, or whatever, from Hanwa to Samaru, I cannot do qasr. From Damagaji to Dogarawa, I cannot do qasr because Dogarawa is part of Zaria city, isn't it? But if I leave Zaria to Likoro, I'll do my qasr. Oh yes. Even if you are Likorite, you go there for a visit, still do qasr. You are from Likoro, Likorite, but you live in Zaria, you can do qasr. Am I communicating? Am I? Right. Saboda haka maganar kasaro mas'ala ce wadda take a filin gaske. Saboda haka idan tafiya a iya kiranta tafiya, ta kasaro. Na sha ba da misali kamar a Kano na kan ce yanzu misali daga unguwar Fagge idan mutum za shi misali kamar Bacirawa, in kun san Kano da kyau, ba da maka yi kasaro. In ka taso daga Zaria ka shigo Kano kwanar Dawaki ka zo misali gidan Fiat ko kuma misali 'yan lemo, ba rijiyar lemo ba, 'yan lemo, daga 'yan lemo zuwa rijiyar lemo wajen kilomita kusan 20 ne a cikin Kano, ma ba za ka yi ƙasar ba. Ko daga 'yan lemo za ka tafi misali kamar can kusa da hanyar Ungogo misali. A taƙaice, inda ko kun san akwai birnin da daga wannan ɓangare zuwa wancan kilomita 50 ne.
Manyan birane irin su Cairo, irin su Mexico, irin su. Idan ka je Khartoum, na je Khartoum a watan February farko-farkon shekarar nan. Khartoum kawai ta Sudan tana da ɓangare uku. Har suna kiranta Al-Madinatul Musallafa. Kaga akwai Khartoum, akwai Bahari, akwai Ummu Durman. In ka kalle ta sai ka ga to a Afirka sai ka duba da kyau kafin ka samu birni mai girmanta, in ba irin su Cairo ko irin su Ibadan ba. To amma idan mutum ya bar wannan ɓangaren wannan unguwar zuwa wancan ba zai ƙasar ba. Li'annaha madinatun wahida. Amma kana tashi daga samun ABU inda zaka tafi Giwa, zaka tafi Yakawada misali, za ka yi ƙasar. Arabtum? So that is the basic argument. If the convention, the practice of the people determine that, yeah, this is a journey, so you can do your qasr. Say the question remains, is qasr mandatory? Is qasr wajib or not wajib? According to Aisha, qasr is wajib. Allah ƙara mata yarda. And really, you cannot leave it. It is Allah's facility. When Allah gives you facility, He makes things facilitated for you. Grab the opportunity. Don't leave it. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Karmakalla, misalin da malam ya yi da Giwa, kila ga wanda ba su san Giwa ba, zai kai daga Hanwa ɗin da ka faɗa zuwa can kamar kilomita 28 zuwa da tara ne.
Zai kai ko?
Eh.
Masha Allah. Giwa ga tana hanyar Sokoto ai ko?
Hanyar
Hanyar Funtuwa.
Eh.
Har Sokoto ba?
Eh.
Khalas. Na'am.
Tambaya ta gaba. Can a Muslim pray for a Christian if she or he call you for a prayer?
Can a Muslim, listen to the question well, can a Muslim pray for a Christian if he or she calls you for a prayer? How? How and why?
In ya ce in roƙa mashi shiriya.
Well, that is hypothetical. You see, if a non-Muslim invites a Muslim to pray for him, first I will ask him, now do you believe my religion is better than your own? If you believe, then why can't you become a Muslim? Become a Muslim, and that's all. Be a Muslim, you will have the whole and not part. Now you are asking for a part of it. Okay? You are on retail basis. Come on wholesale. That is number one. Number two, Malam gives a suggestion. If you go and ask Allah that Allah should guide him for Hidayah, that is far-fetched. It's far-fetched. To safeguard your iman, don't go there. Just like somebody calling you to come and eat his Christmas food. Christmas is approaching now. They give you the Christmas food, come and eat it, and you eat it. For what reason for eat it? I'm a Muslim. I can never taste any slaughter, any animal slaughtered for Christmas. Even if you are the one that has slaughtered it. Maintain your aqidah, your belief, your principles. Al-Muslim, Muslim, fi kulli waqtin wa zamanin rahim. Get the point well. So, you cannot go and pray for him, but for the sake of inviting him, say, I will pray for you, may Allah guide you to become a Muslim. That's all. But if you mean pray for me to pass my examination, I say you are not a Muslim, that is not for you. If you ask me to pray for self-delivery of your wife, I cannot do that, because until you become a Muslim, before you can have the luxury of receiving such things beneficial. You see, you have to maintain your Islam, your identity, your belief, your cultural practice, and your civilizational sensitivities. Otherwise, you will stand culpable or to be tried. So you should be very careful. May Allah guide us all aright. No.
قد يحدث كثير هنا في الجامعة.
No.
ربما يموت من بين الطلاب طالب، عندما يموت يجمع الطلاب الذين كانوا في تلك المرحلة، فيجمعون في قاعتهم يوما من الأيام، فيأمرون واحدا من المسلمين يدعو له، وبعدين واحد من
المسيح من النصارى.
You see, ko da haka ta faru, ɗan uwanmu yana cewa yana iya faruwa misali a jami'a haka misali.
Cikin ɗaliban da kuke karatu a zango guda na karatu ya mutu, to sai a ce to a taro misali a hall guda a yi addu'a, addu'a ta musulmi, addu'a ta kirista. Me ka wannan? Ai kayan gwal ba na kare ba ne. Gwal ba na kare ba ne. Ma kana linnabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Ya zama da wannan ayar? Ai ba zai yiwu ba kawai. Wato wani abu ne kawai kunikanci ne ya shigo mana. Muna ganin nassi sai ce to zaman tare. To muna so mu ce za a kai jallin da ma za a ce saboda zaman tare kar a yi sallah ko? Saboda Allahu akbar na bata mu abokan zama rai. To kaga to ai an ko kun san an samu irin wannan a ƙasashen musulmi? Ko kun san lalacewa ta kai wasu ƙasashen musulmi a can? Ya mashayikh la hadhihi la taqra'uha li'annaha tudhi asdiqa'ana min an-nasara.
Mm. Mm.
Gafata malam, wannan aya kar ku karanta domin tana bata mu abokanan zama, muna son haɗin kan ƙasa ne. To ba musuluncin za a yi ba kenan. To irin wannan muna gudu kar daga wannan a ce kar kun faye zafi, me da ko kun faye zafin addini. Sai mu ce kai kuma ka faye zafin bin shaiɗan, ba shikenan ba. Menene laifi? Zafin addini zama zafin biyu ne dama, kai saboda zafin ne yasa kake ganin zafi na ai. Na yadda ai zafi ni na zafi zan mai Allah, kai kuma kai zafi zaka bi shaiɗan. Shikenan magana ta ƙare. Kar ka taɓa za a yi intimidating ɗinka da kalma. You can't intimidate me. Eh na yi zafi ko bai ɗan zafin addini, sai mun ce ko kuma ɗan zafin bin shaiɗan. Sai mu ga wanne ne zafin nashi zai tafasa shi nan gaba. Kar ka taɓa amincewa to be intimidated into silence. Speak against the falsehood. Amma ta hanyar hikima. Saboda wannan ba zai zama dalili ba, gafata ma. Ba dalili ba ne. Eh ni da aka ce in yi wannan addu'a ba zan yi ba saboda ni musulmi ne. Ha ba ɗaya muke, ba ɗaya muke ba. Ba ɗaya muke ba. Mukan yi wuni wuni mu yi shiru, kuma wani lokaci don a cutar da 'ya'yan musulmi ake ci da su, ai duk mu ɗaya ne. In ka kalle su da kyau ba ɗaya ba ne. Inda ɗaya ne a ba mu dama mamaye harkar kasuwanci a kasuwar Ariaria Market a kudu. Amma gashi sun mamaye a nan. Ƙila ka ce wannan wata magana ce daban. A ba mu dama mu mamaye jami'o'in da ke can wurin, sun mamaye wannan ABU da BUK da UDU da Ɗan Fodiyo da sauransu da Unimaid. Je ka jami'ar Ekpoma, je ka Uniport, je ka Calabar, kusan duk na zaga su. Ba ka da kashi 5% na 'ya'yan musulmi a wurin. Abadan. Mu ne muka zama kawai ga mu nan ne dai kawai. Wa yuqda al-amru hina taghibu taymun wala yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Wa anta idha ra'aita abida taymin wa tayman qulta man ayyuhum abidu. Ko yake cewa sai ka iske ana cin kasuwa an bar kabilar Taimu ba wanda ya san da su, kuma gidansu ne. Wa anta idza ra'aita abida taymin wa tayman qulta ayyuhumul abidu. Idan kaga Taimu da bayinsu sai ka ɗauka su waye ma bayin ne a cikin wani irin zambo da yake. Saboda mun yi sakaci da yawa a lokaci da yawa. Kafiri yana da gat ya abin da yake so. Mu kuma sai mu narke the way sugar melts in the hot cup of tea. Hada la yanbaghi. Allah ka gyara halayen mu.
Wannan tambaya ita ce mai kama da sunan hadisi. Ya ce, don Allah malam, me ingancin waɗannan maganganu guda biyu? Kuma akwai dalili akan haka? Na ɗaya ce idan mutum ya yi aure zai koma, wato an ce idan mutum ya yi aure zai koma kamar lokacin da aka haife shi ba shi da zunubi. Sannan kuma idan mutum mai aure ya yi ibada, misali sallah, ya fi na mara mata lada?
Lallai gayu kun shiga uku. Wai? Abata malam kaji fa. To kaga wannan ai sai ka hana tuzurai bacci ai. Wanda bai aure ba ya ji wannan ai sai kasa bacci. Ce to ashe haka abun yake, to Allah ya kawo gyara. Kwantar da hankalinka, ba haka ba ne. Kalamun farigh la asasa lahu min as-sihha ya akhi al-karim. Wai idan mutum ya aure to ya koma kamar ranar da aka haife shi, ba gaskiya ba ne. Hadisi dai ya tabbata akan aikin hajji, ko ba haka ba? Shi ma nan da sharaɗi, wanda ya aikin hajji Bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yaumi walta ummuhu, ya taso ya koma daga zunubai kamar da aka haife shi. Amma shi ma da sharadi, falam yarfuf walam yafsuq.
Walam yafsuq.
Amma dan kai aure kuma sace shi kenan ka kuma baka da zunubi? A'a, ya akhil karim, na'am mun yadda muhimmancin aure ba sai an faɗa ba. Aure shine rayuwa. In babu shi wannan salsala sai ta katse. Amma bai kamata ba kuma a shiga cikin wadin da bai halatta ba, a faɗa abin da ba shi da dalili ko sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu, cewa duk wanda ya aure sallarsa ta fi ta mara aure haso nawa ne? Eh, sukan ce ma haso 70 suke cewa, sau 70 ake cewa.
So 70 suke cewa.
Shi ma ita ma wannan maganan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ya isa dai ka gaya mana aure falalarsa ba kaɗan ba ne. Ya isa. Ya isa ka tabbatar da mu sunnar annabawa ne. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ya ma'shar shab, hadisin dan Mas'ud sun ishe mu wannan. Kuma cikin bayanin Abu Zaid al-Qalamuni an ce idan mutum ya yi aure, musamman matashi, auren farko, sheɗan kan kwala ihu ya ce wannan ya sanya iyaka tsakana da shi. Domin wadda zan yi amfani da ita in cafko shi mace ce, to Allah ya ba shi. Amma in mai kamun kai ne, sheɗan mugu ne. Wani za ka iske shi da mata huɗun bai dana iskanci a waje ba. A'udhu billah, astaghfirullah azim. Ashe kenan mas'ala ce ta neman kariya daga Ubangiji kawai. Saboda amin, saboda wannan ya isa ka tsaya akan wannan. Amma maganar cewa wanda ya aure kaza kaza ya fi kowa lada da wannan ba gaskiya ba ne. Don Allah mu dinga mai da hankali da abubuwan da ake faɗi, mu tabbatar da ingancinsu. Kuma hanyar tabbatarwan kenan wannan hanya ta tambaya. Allah kuma ka samu ƙara ganewa, ka samu.
Akwai limanci masu kance mara aure baya yi.
Gaskiya ne, sukan ce wanda ba shi da aure baya limanci. Duk kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ibn Taymiyyah bai aure ba har ya koma ga Allah. Limamin duniya ne Ibn Taymiyyah. Ba mun ci haka shine ba, amma bai aure ba. Amma wa ke taɓa ɗauko littafinsa ka karanta Minhajus Sunnan Nabawiyya, ka ji madarar karatu.
Ƙwarai kuwa.
Ka ɗauko Alfatawa mujalladi 37, Ibn Taymiyyah. Duk ɗalibin da ba shi da fatawa ina masa kallon miskini ne. Ina nufin akwai karatu ne da yawa a wurin. Imamun Nawawi bai aure ba har ya mutu a shekara 45 ya rasu. Amma kalli littafinsa Al-Majmu', kalli Riyadus Salihin. Ina za ka je a duniya ba Riyadus Salihin?
Sharhu Muslim.
Bai aure ba, sharhin Sahih Muslim. Al-Azkar. Nawawi at the age of 45 ya koma ga Allah. Ba muna cewa haka ɗin shine daidai ba, wa khairul huda huda Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan bai kauda musu matsayin limanci da shugabanci da sauransu ba misali. Saboda haka magana cewa wai mara aure baya limanci ba gaskiya ba ne. Zai yi limanci.
Har na Juma'a yana iya kenan.
Na'am?
Har na Juma'a kenan yana iya yi.
Har na idi ma akramakum Allah. Amma do Allah ina kira lalle a tashi a aure ya samari, kuma Allah ya hore halin auren. Allah ya ba da abin auren.
Amin.
Ƴan matan mu Allah ka haɗa su da mazaje na kirki.
Amin.
Samarin mu Allah ka da mataye na kirki ya rabbal alamin.
Amin.
Kuma Allah idan ka haɗa, Allah ka ba su zama lafiya da kwanciyar hankali da zurriya tayyiba taqiyya khashi'a abida salihah.
Amin. Amin.
Wama zalika ala Allah bi aziz.
Bi aziz.
Ina ganin sai mu je karatu ko? To Allah ya samu dace, abin da Allah ba mu lada kai, kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Karmu Allah sunna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun. ذكر تلبيسه على الثنوية. وهم قوم قالوا صانع العالم اثنان، ففاعل الخير نور وفاعل الشر ظلمة، وهما قديمان لم يزالا ولن يزالا قويين حساسين سميعين بصيرين، وهما مختلفان في النفس والصورة، متضادان في الفعل والتدبير. فجوهر النور فاضل حسن نير صاف نقي طيب الريح حسن المنظر، ونفسه نفس خيرة حكيمة نفاعة، منها الخير واللذة والسرور والصلاح.
وليس فيها شيء من الضرر ولا من الشر.
To shikenan, gaba kenan. To wannan bayan mun ji at-taba'iyyin ko?
Na'am.
To cikin waɗanda shedan yayi wasa da hankalinsu, kun ji abin da malai karanto mana, sai wata jama'a kuma wai ana kiransu ath-thanawiyya. In dai kana da rai zaka ji abubuwa iri-iri. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya tsamar da mu. Waɗannan sai dai mu ji su kawai a cikin tarihi muna karanta su. Su ne thanawiyya. Malam ya ce a cikin sharhi, qaumun qalu bi anna an-nura wa dhulma azaliyan qadiman. Su ne waɗanda suka ce wai rayuwar nan da kake ganinta, abubuwa ne guda biyu suka yi duniya gaba ɗaya. Ashe kuma Allah ce Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicci. Sun ce a'a, masu halitta abubuwa ne guda biyu. Shi sa ka ce da su sanawiyya, wato masu biyunta ba ɗayanta, masu biyunta me?
Mahalicci.
Mahalicci. To waɗanne ne? Qatalakumullah. Sai suka ce fafa'ilul khairi nurun, wai da haske da duhu. Da suka kalli haske suka ce ka, da suka ga kuma kishiyarsa sai suka ce kai, duk yanda aka yi su biyun nan su suka halicci duniya, su suka yi mutum, su suka yi aljannu, alhali da haske da duhu dukkaninsu Allah ne fa yi su. To amma sai shaiɗan ya batar da su, har ma ana kiransu athanawiyya. Suka ce ɗaya kullum aikinsa alkhairi yake, shine haske, ɗayan kuma sharri yake, shine mai duhu. Wahuma qadiman, kuma da haske da duhu daɗaɗɗu ne tun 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 suke. Lam yazala, ba su gushe ba, walan yazala, ba za su gushe ba. Kaga dukkaninsu karikitai ne guda biyu na korewa, lam da lan, lam jazima, lan kuma mai nasiba. Duk sai suka kore nu'ara din, in ba haka ba ya zala ne ko? Ƙauyai ne, masu ƙarfi ne. Suka ce allolin nan guda biyu, a'udhu billah, dan sun kira su alloli kenan ai ko? Allolin nan biyu a wurinsu suna da ƙarfin gaske, kuma hassa sai ne, Eh, wato suna da ainihin hasasiyya, masu ƙarfi ne, masu kuma ainihin wato ingizo ne, suna da angizo, shine hasasiyya, suna da angizo su biyun nan.
Hassasain.
Kuma sami'aini, masu ji ne, basirai ne, masu gani ne. A wurin waɗannan kafirai mushrikai, duhu na gani, duhu na ji, haske na gani, haske na ji. To amma sai suka ce wahuma mukhtalifani fi nafsi was sura, sai dai sun bambanta da juna idan ka kalli yanayinsu da kuma ainihin surarsu. A lokaci guda kuma mutadaddani fil fi'li wat tadbir, amma sun ci karo da sun saba ma juna wajen aiwatar da aiki da kuma juya halitta, shine tadbir. Sai suka ce ga misali, fa jawharun nur fadil, idan ka ɗauki wato ƙashin bayan haske, jauharin haske, ko ka ce haƙiƙanin haske jauharinsa, to shi fadil ne. Haske yana da mutunci, yana da falala, kuma mai kyau ne. Ka duba, sai suka faɗi abin da zai iya kama hankalin ɓatacce. Domin a rayuwa za ka ce Allah ka ba mu haske, Allah ka haskaka mu, ko ba haka ba? Sai suka shigo wa mutane ta wannan hannu ɗin. Ba wanda zai ce Allah ka kawo min duhu a rayuwa, babu.
Babu.
To sai suka zo wurin da psychologically hankali zai kama. Sai suka ce ai shi haske ƙashin bayansa, ƙundunsa, ɗungurungun ɗinsa shi haske, to ai fadil ne, mai falala ne, hasanun ne, mai kyau ne, nayyirun ne, mai haske ne, safin ne, garai-garai ne, naqiyun kuma tangaran ne.
Tayyibun mai daɗin ainihin ƙanshi ne. Hasanul manzar mai kyan gani ne. Kaga duk abin da zaka ce ba za ka ce ba haka ba ne. Yanzu kadara inda ba haske ya ai ba za mu ga karatun nan ba. Alaysa kadhalik?
Bala.
To kaga wannan yayi kama da abin da malami ke kira kalimatu haqqin yuradu biha menene?
Batil.
Batil. Mutum ya koro magana da hankali zai kama, amma shi manufarsa so yake dire akan banna da halakarwa. Ya za ka ɗauki aikin mahalicci ka ba abin da Allah ya halitta? Ya jama'a, wa nafsuhu nafsun khayyira, kuma ainihin jigon rayuwar haske jigo ne wanda yake mai cike da alkhairi. Karimatun, haka na ya faɗa nan, ban ji ka karanta da zuwa.
Hakimatun nafa'a.
To na sai ce kuma karimatun hakimatun nafa'a.
To.
Yawwa.
To kariman ce babu.
Madalla, wato ainihin mai karamci ne kuma mai hikima kuma mai yawan amfani ne. Min alkhair.
Amma akwai khaira.
Na'am?
Akwai khaira a nan malam.
A babu khaira nan.
To nawa akwai.
Eh, ko?
Eh.
Eh, na akwai karima, hakima, nafa'a.
To nawa ya ce khaira hakima nafa'a.
Yawwa. Na'am. To dama ana yawan samun bambancin.
Na'am.
Shi yasa in za a yi karatu nakan yi sha'awar in zai yiwu a je a samu littattafan da suke da wato rubutu iri ɗaya in zai yiwu. To amma kuma wani lokaci akwai amfani a dinga samun bambancin ɗaba'i, eh, don kowa komai za ka gane to wanne ne yafi kusa da daidai ta hanyar siyaƙi da sauransu.
Na'am.
Na'am. Saboda haka yake cewa na'am, shi haske daga haske ne ake samun alkhairi.
Min hal khair wal lazza.
To sai dai ban san hikimar da ya ce min ha ba, domin annur muzakkari ne.
Na'am.
In dai min ha yana nufin lamirin annur ne, ya kamata ce minhu.
Ya ce wa nafsuhu nafsun khayratun hakimatun nafa'atun min hal khair wal lazza.
Kuta ne to shikenan. To shikenan lamirin ahsantum, ahsantum. Kenan lamirin nafs ne a nan.
Na'am.
Ko? Min alkhair, daga wannan nafs ne akwai alkhairi. Walladha da daɗi da lagwada, wasurur da ainihin farin ciki, wassala da kuma kirki. Duk wannan yana nufin wai ran haske haka yake. Walaysa fiha shay'un min ad-darar, babu wani abu wanda yake na cutarwa in dai dangane da ran haske ne. Wala min ash-sharr, ya kare kuɗa, iya kuɗa da zai ma haske kenan ko? To wai saboda wannan ne ce ashe haske Allah ne a karan kansa mai zaman kanshi. A'udhu billah. To amma da ya fahimci ba zai ya ce ainihin haske ne Allah ba tunda akwai kishiyarsa, sai ce to shikenan shi ma duhu shi ma Allah ne. So allolin biyu kenan ko? Da haka ake kiran waɗannan kafirai athanawiyya. Mu je ga malam. Wajen har zulm.
وجوهر الظلمة على ضد ذلك من الكدر والنقص ونتن الريح وقبح المنظر، ونفسه نفس شريرة بخيلة سفيهة منتنة ضرارة منها الشر والفساد.
To kaza me?
Ya ce wajawhar zulma.
Eh, kaza na kaza hakahu an-Nawbakhti anhu ba?
To na ga ya raba ne.
Eh, dan shine madal. To shikenan. Dan ya zama shine cikamakin wannan magana.
Na'am.
To da ya ƙara magana akan haske, sai je kan kishiyar mai hasken. Sai ce amma wa jawharu zulma, haka ne ko?
Na'am.
Yawwa. Shi kuma jigon ainihin wato duhu, tsaya ka ji. Ala diddi zalika, kishiyar wancananka ne. Wanne ne wancananka?
Haske.
Haske. To shi kututi ko ka ce jigo ko ƙashin bayan wato duhu yana kishiyantar wancananka. Ma'ana abin da za a faɗa akasin wancan ne, akasi sunkuye. Saboda haka shi duhu ya sunkuya wa haske yanda haske ya sunkuya wa mai duhu wajen wannan bayanin. Saboda me? Minal kadari. Saboda shi duhu yana da kadar. Me kadar? Gurbata. Gurbata. Wan naqas da kuma kashi ko ka ce kasawa. Wa natinin rih da ɗoyi irin na shaƙa. Saɓanin haske ya ce me? Tayyibin rih. Nan kuma natan. Wa qubhil manzar da mugunyar wato mahanga. Da ka kalli duhu ba kyau. Ah, To ba haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu a ce da kai an yi ruwan sama, an ɗauke, ba NEPA, sannan kuma kana cikin kunyar doya, kuma an ce kai gudu, kuma an ce kar ka faɗi. Dan Allah ya za ka yi? Misali, amma inda misali akwai haske, kaga lamarin babu wahala. To shi ne yake tattaro maka fa yanda yanayin ainihin duhu yake. Kuma sannan sai ci gaba da cewa wai wa nafsuhu nafsun shirira, ba khayyira ba fa. Kuma ran duhu rai ne shirira, a sharariyar rai, bakhila, wato ainihin mai lukudanci da rowa, safiha, galbotara, muntina, mai ɗoyi, darrara, mai cutarwa, min hashar, dukkanin sharri daga wannan rai yake. Kaga ya gama da duhu.
Wal fasad.
Wal fasad, da kuma taɓarɓarewa, in ka so ka ce da lalacewa. Kaza yanda ka jinnan hakahu, na'am.
Kaza hakahu an-Nawbakhti anhum. Qala wa za'ama ba'dhum anna an-nura lam yazal fawqa adh-dhulma. Wa qala ba'dhum bal kullu wahidin ila janibil akhar.
Madalla. To malam Annaubakhti haka ya hakaito wannan magana daga gare su. Wato kun san malamai ko da mutum yi wauta, to sukan tattaro wautar. Ce to ku ji abin da wani ce. Ba mun gaya muku akan daidai ba ne. Ka ji abin da mai ɓanna ya faɗa. Wai alimtu sharra la li sharri walakin litawaqqihi wa man la ya'lam sharra min an-nas menene yaqa fihi. Saboda haka zan koyi sharri ba dan na yi sharri ba, sai dan na kiyaye. Dan haka ne hatta a fagen karatu malamai suna da wata ƙa'ida wai idza katabta faqammish wa idza haddathta fafattish. Idza katabta faqammish, amma idza haddathta fafattish. Ai duk ƙarshe shin ara ne. Mana in ka tashi rubutu ka zama kawai encyclopedia, tattaro, tattaro, tattaro. Tattaro ilimin shine faqammish. Amma idan ka zo rubutu fafattish, in ka zo ta hadisi wajen bayani. Yanzu ka ga nan, ai an mana taƙamishi ne a nan. Malai tattaro mana ga abu kaza. To amma da yake majalisi ne na sunna, ai ba muna karanta akan mun imani da abin da ke, amma dan mu san sharrin da makircin ko da nan gaba kila rayuwa ka ba zama wata duniya karatu ka je ka faɗa cikin su. Sai ka ce to daɗinta mun riga mun san ku kafin mu san ku. Shikenan. Tayyib. Saboda haka yani yake cewa a yawwa, wa za'ama ba'dhum ko? Sashin su yayi da'awar cewa annan Nura lam yazal fawqa adh-dhuluma. Ai da aka tashi wato bambantawa sai suka ce a'a, ai haske bai gushe ba, sama yake da duhu. Wa qala ba'dhum bal kullu wahidin ila janibil akhar. A dukkanin su hannun riga ne. Wa qala aktharuhum. Iqra.
Wa qala aktharuhum an-nuru lam yazal murtafi'an fi nahiyati ash-shamal.
Na'am.
Wa-dhulmatu munhattatan fi nahiyati al-janub.
Munhattatun. Ko? O lam yazal ko?
Ya zama atafi akan wancan.
haka ne, haka Ne. Ahsant. To, sai yake cewa na'am.
To, shikenan. Walam yazal kullu wahidin minhuma mubayinan
li sahibihi.
Li sahibihi.
Wa qala aktharuhum, wa qala aktharuhum. Me yasa bai ce wa qalu aktharuhum ba? Tunda akthar ai jam'i ne. Me yasa ya ce wa qala aktharuhum? Tauhid al-fi'l, masha Allah. Kullum sukan ce ka wahada fi'ili inda jama'a ne. Saboda haka mafiya yawansu suka ce an-nuru lam yazal murtafi'an fi nahiyati shamal. Shi kullun haske bai gushe ba, sama yake a ɓarayin arewa, har ma hasken suna masa unguwa da gida kenan. Wa munhattatan, ai lam yazal kenan ko? Shi kuma duhu bai gushe munhattatan, wato a sunkuye ne, wato a gangara. Domin kalmar munhat kishiyar menene? Murtafi, ko ba haka ba? A nuna maka dai kullun shi duhu muntakisun ne, a kaskance yake. Kuma fi nahiyatul junub, yana ɓangaren kudu. Ya nuna maka kenan Daga bayanin waɗannan mutane suka ce, a to ashe ko ƙasa ne ma, ashe arewa da kudu, kudu akwai shu'umanci, arewa akwai alkhairi kenan misali. Ko ba haka ba? A irin fa da a wasu misali. Sannan kuma walam yazal kullu wahidin minhuma mubayinan li sahibihi. Ba su gushe ba, kowanne daga cikinsu ya yi hannun riga da ɗan uwansa. Qala an-Nawbakhti.
وقال النوبختي: وزعموا أن كل واحد منهما له أجناس خمسة، أربعة منها أبدان، وخامس هو الروح. وأبدان النور أربعة: النار والريح والتراب والماء، وروحه الشبح.
Ya salam. To sannan kuma a ci gaba da bata da shedan ya riya musu, wa za'amu, sai suka yi da'awa, shine za'am. Bai ce wa qalu ba, wa za'amu, suka yi claiming. Kuma shi kullun claim ai da'awa ne, shine za'amu kenan. Sun riya wai anna kulla wahidin minhuma lahu ajnasun khamsa, wai kowanne daga cikinsu da haske da duhu to yana da jinsi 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 guda biyar. Kaga bata kan bata kan bata kan bata. Eh eh wallah. Arba'atun minha abdan, cikin waɗannan jinsoshi guda huɗu wai jikkuna ne, amma na biyar ruhi ne. To sai suka ci gaba da bayani, wa abdanun nur, jikkunan da suka haɗu suka tada ƙashin bayan haske guda huɗu su ne annur, kaga dai ga ainihin mai annar kai wuta, warri ga iska, watturab ga turbaya, walma ga ruwa. To menene ruhinsa? Ashabah. Menene shaba? Dodorido. Kun mance wannan Hausar? Dodorido, dodon maza ba na mata ba. Duk ɗan ƙasar Hausa da ya taso ya san lokacin cika ciki a ƙasar Hausa ana irin wannan waƙar. In ka so ka ce babunga, wata Hausa ce ita ma, don ita ce shaba, ko ka ce kurwato, shine shaba. Kun san kurwa ko? Idan kana tafiya sai ka gwana maka ce la wani ya gitta, ba shi ba ne shaba kenan. Ya zama dodorido, ya zama babunga, ya zama ainihin in ka so ka ce yayi kama da kurwa.
Mukan ce fatalwa kuma.
Kana iya cewa Yayi kama da fatalwa har wa yau, domin fatalwa abu ne da hankali kawai ke ɗauka kawai, amma ba shi ba ne. Ko shakka zai iya ɗaukan kalmar fatalwa, ina fata an gane. To waɗannan abubuwa da waɗannan ɓatattu ke lasaftawa haka suka faɗa. Haske yana da al'abdan ko kuma ajnas, jinsi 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 jinsi. Kamar kai ne ka ce ainihin misali goro. Goro kana iya ɗaukansa a matsayin abu ɗaya, amma yana da dangi iri-iri. Akwai goro iri kaza, akwai iri kaza, akwai iri kaza misali, akwai marsa, akwai kaza kaza misali. Masana harkan sun sani alal misali. To wai su gwanaye ne fa wajen ba da bayani kan mahalicci. Amma Allahn kenan kuma aka ce yana da ɓangarori kaza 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 iri. Daga ciki har ma yana da babunga ko fatala ko abin da ya kama da haka. Shin da Allah mai hankali bai san wannan bata ba ne? Bai san kafirci ba ne? To alhamdulillah ala ni'matul islam wal iman. Ci gaba malam. Walam tazal
ولم تزل تتحرك في هذه الأبدان. وأبدان الظلمة أربعة: الحريق والظلمة والسموم والضباب، وروحها الدخان.
To da yi bayani akan wai shi haske ga nashi jikuna din, sai kuma ce walam tazal tataharraku fi hadha al-abdan. To waɗannan abubuwa ba su gushe ba, shi ruhi kenan ko? Wato yana kai kawo a cikin waɗannan jikuna. Daga nan kuma sai ce wa abdanu zuluma, shi kuma duhu nashi ɓangarorin guda huɗu ne. Su ne mai alhariq, haga sharri ne. In kaga duhu, to daga cikin abin da ke tafiya da duhu akwai hariq, gobara ko wuta mai ƙuna. Ma'ana dai tun da duhu sharri ne, to dole ne abubuwan da suka haɗu suka yi shi su ma su kasance sharri. Daga ciki akwai alhariq. Na biyu akwai azzuluma, duhu shi karan kansa. Kaga wuri ɗif baka ganin kowa. Shi yasa in ka kalli tarihin ƙasashen duniya, idan ana son kurkuku ya cika kurkuku, to sai a kai mutum inda yake ko hannu ya ɗaga ba zai gani ba.
Kwarai, ka ɗauki misali wani shugaban da ya mutu a Afirka ta Kudu shekaran jiya nan. Ka ga dai ba musulmi ba ne. Waye wannan? Nelson Mandela. Abin mamaki, zaman da ya a gidan kurkuku na Robben Island kurkuku shekara 27 ɗin nan. Kurkukun ya kama da kurkukun ƙasar Siberia a Rasha, wanda zamanin juyin juya hali na Bolshevik da Menshevik, in aka jefa mutum ciki, in ya ɗaga hannu ba a iya ganin hannun shi misali. Saboda kawai fannu ta'zib nake cewa, sai su jefa mutum a inda kwata-kwata duhun ne har idanun, hasken idanun ya gushe in ba a isa ba. Don kasancewa ashe duhu wani ɓangare ne na tashin hankali. Me yasa duk musulmi kan ce Allah ka yaye, kar ka sa mu gamu da duhun kabari? Saboda wani irin gida ne, wani irin ɗaki ne, mutum baya ganin haske ciki sai abin da Allah ta'ala ya bashi na alkhairi. Allah ka ba mu alkhairi ya rabbal alamin. Saboda haka sai suka ɗauko shi ma abin da hankali zai kama. Suka ce abubuwan da suka haɗu suka yi duhu, akwai ƙuna, akwai duhu, akwai kuma dafi, samo, akwai kuma addabab, tartsatsi. An gane, idan ka kunna wuta wani abin da ke tasowa tar shine. Sannan kuma amma ruhinsa gaba ɗaya kuma shine ainihin hayaƙi, dukhan. To kuma ka kalla shi hayaƙi, in ka kalle shi malamai sun ma soki hayaƙi ai. Hayaƙi ana sifata shi da girman kai. Kamar yaya? Suka ce domin uwarsa tana ɗaki wutar, amma yana Allah Allah ya je samaniya. Haka hayaƙi yake? Haka yake.
Haka yake, eh.
Inda za ka watsa ma uwar wuta, ya tashi daga aiki, ruwa nake so na ce.
Ruwa.
Shi sa ɗaya daga cikin mawaƙa ke cewa wai, wato, tawada'ta kun kan najmi laha li nadhirin ala safahatil ma'i wa huwa wadi'u, wa huwa rafi'u. Wala taku kaddukhani ya'lu bi nafsi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'u. Wai yi ƙoƙari ka zama kamar tauraro. In kai tawadu'u, ka yadda kai ba komai ba ne, duk matsayinka, ka zama very simple. Iliminka, sarautarka, dukiyarka, garinku, asalinka, me kake ji ko kike ji kike da shi, ka ce kai ba kowa ba ne, bawan Allah ne, ni baiwar Allah ce, asalin tsartuwan maniyi ne, zan mutu in zama naman tsutsa, in an ba Allah ba ne kiyaye, ka roƙe ni inda Allah bai kai ni ba. Ka huta. An taɓa ce da Shehu Ɗan Fodiyo, ko kai ne Mahadi? Ya ce ban ce muku ba. Ya huta. To shi ne yake cewa ka yi tawadu'u sai ka zama kamar tauraruwa. Tauraruwa tana samaniya, amma ana kallon hotonta a fuskar kogi. Je ka kama ta mana. Ba zai yiwu ba, don sai ka je samaniya. Ga darajar matsayi, amma ga tawazu har ta sauko ana kallonta. Kalli hikimar, in ji Abu Tammam. Ya ce, kar ka yadda ka zama kamar hayaƙi. Hayaƙi so yake je samaniya saboda tsabar girman kan tsiya, ga uwarsa amma a ɗaki fa tana kwance. Inda za ka zo ka watsa ma uwar ruwa, ya tashi daga aiki. Wannan baiti na Abu Tammam kan ja hankalina. Tawada takun kan najmi laha linadhirin ala safahatil ma'i wa huwa rafi'u. Wala taku kaddukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'u. Me yasa muka shigo da wannan? Dan nuna maka wato ashe shi hayaki har ma yana da irin wannan semblance na matsala. So haka sai wato mutane suna amfani da psychology na mutane. Kuma hayaki kai, Allah kiyaye, ko gobara aka yi a gida, kashi 70 cikin 100 na abin da ke jawo a mutu hayaki ne, saboda suffocation. Bari in gaya muku, a Kano zai kai shekaru kusan 10 yau, ya mafi. A ɗaya daga cikin unguwanninmu a Hotoro, ina tsammani a lokacin, wannan matar a gidansu ita ta yi abincin dare da abokanan zamanta da kishiyoyinta, ta yi sallama, ta yi bankwana da kowa. Malam ta shiga ɗaki ta kwanta, kendir na kunne, Ta ɗora shi dab da irin wannan katifan nan irin ta ciyawa. Kun san irinsa ko? Madalla, ba irin na zamani ka ce ainihin Euroform da sauransu ba misali. Ɗanta da ke shan nono ta sa shi a ƙirji tana masa wasa har bacci da ita da ɗan ya ɗauke ta. Kendir sai faɗi akan wannan abu. Malam, wuta ta fara ci a hankali, a hankali, a hankali, kafin ka ankara ɗaki gaba ɗaya kama wuta. Malam, wuta ya yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, wutar ta zama ganga ganga, rigi rigi. Kai, abin na ya wuce shekara 10 na tsammani. Malam, sai ƙaranta kawai ake ji. Da ita da yaron sai kururuwa, sai salati, sai salati, hayaƙi ya turnuƙe ta. Tun ana jin tarinta, malam, kafin ka ce wani abu, rufin ɗakin ya ɓaɓɓako, jahim ya faɗo mata, sai ta rungume yaron kawai. To babu yadda za ta yi to. Ta ga lalle ba mafita, la haula wala quwwata illa billah, sai ta rungume yaron. Aka zo aka same su yadda ka san bandan kifi a ƙone, sai ɓamɓare gawar yaron aka yi daga jikinta. Me yasa na ambaci wannan? Kaga hayaƙi ya ba da wato mummunan gudunmuwa wajen turnuƙewa. Masu shirin shigowa, hayaƙin sai ya kore su. Ga zafi ga malam, masifa ne. Wannan misali ɗaya ne na abin da ya sa misali suke ɗauko irin wannan misali. Ina fata ana ganewa ko? Misali na da yawa a taƙaice. Saboda haka sai suka ce shi duhu daga cikin haɗarinsa baya ga ainihin akwai wato guba. Saman ko?
Na'am.
Sannan kuma akwai me?
Ad-dabbab.
Akwai kuma ainihin abin da muka faɗa, tartsatsi. Ruhinsa kuma shine ainihin addukhan. Allah ka kiyashe mu da ɓata. Allah ka ƙara mana shiriya. Allah, idan ka sa muka fahimci shiriya, Allah ka ƙara mana riƙo da ita. Ka ɗaukaka sunna da Ahlus sunna duk inda suke, ya rabbal alamin. Ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Kai mana dace da muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Across ocean and land.